Gari ya waye a Najeriya da Nijar, kamar da Chadi, sashen Hausa na BBC ke fatan an wayi gari lafiya. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Koriya ta Arewa ta harba wasu makamai masu linzami masu cin gajeren zango zuwa tekun Japan. Ana dab da amincewa kan wasu sharɗan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da ake ta kikikaka a kansu. A Najeriya, bayan shafe shekaru 12 suna fama da matsalar tsaro da kuma 'yan bindiga, kana yankinsu ya zamo shiga da alwalarka. A yanzu al'ummar birnin Gwari da ke jihar Kaduna sun fara komawa kasuwanni da gonakinsu. To ko me direbobi da ke bin hanyar kusan kullum ke cewa?
Gaskiya muna cikin kwanciyar hankali, kai kanka zaka san tabbas gaskiya an sami kwanciyar hankali.
Kusan kullum sai na je Birnin Gwari. Idan muka yi lodi muna tsayawa a Buruku da safe, to daga nan sai mu wuce, babu wani escort da ke bin mu, kuma lafiya lau, alhamdulillah.
Har wa yau a Najeriya, an gargaɗi al'ummar jihar Borno da su kaucewa shiga yankunan da aka ayyana a matsayin masu haɗari biyo bayan mutuwar wasu masunta da manoma sama da 40 yayin wani farmakin 'yan Boko Haram.
Duk inda aka maida mutane ana sa katanga, sai a cewa mutane su yi hankali, musamman ma masu noma, saboda ana iya kawo hari. Kowane gari haka ne tsarin da yanzu ake da shi. Kar ku wuce wannan wuri.
To za kuma ku ji yadda 'yan fansho a jamhuriyar Nijar ke kokawa akan halin da suke ciki, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Nan gaba a yau ne za a fara shari'ar tsige shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol, inda ake sa ran kotun tsarin mulkin ƙasar za ta yanke hukunci akan tsige shi daga mukaminsa biyo bayan yunkurin da ya yi na kafa dokar soji. Zaman na yau Talata shine na farko cikin biyar da za a gudanar cikin makonni masu zuwa. Kotun za ta yanke hukunci akan ko sanarwar da Mr. Yoon ya yi a watan Disamba ta saba wa kundin tsarin mulki ko kuwa. Tana da kwanaki 180 daga lokacin da aka shigar da karar a tsakiyar Disamba domin yanke hukunci. Koriya ta Arewa ta harba wasu makamai masu linzami masu cin gajeren zango zuwa tekun Japan. Hafsan hafsoshin sojin Koriya ta Kudu ya ce tuni sojojinsu suka ƙarfafa sa ido da kuma shirin jiran kota kwana, saboda fargabar takwarar tasu za ta iya sake harba wasu makamai masu linzami. Ana kallon harba makaman na Mr. Kim Jong-un kafin hawan Donald Trump karagar mulki nan da 'yan kwanaki a matsayin takalar fada. Sama da mako guda da ya gabata ne Koriya ta Arewar ta gwada abin da ta bayyana a matsayin sabon makami mai linzami mai cin matsakaicin zango. Amurka ta ce ana dab da amincewa da wasu ɓangarorin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da ake ta kikikaka a kansu. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan ya shaidawa manema labarai cewa tattaunawar da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas ta shiga wani muhimmin mataki, kuma ɓangarorin biyu, in ji shi, na dab da ƙulla yarjejeniya. An bayar da rahoton cewa masu shiga tsakani na Isra'ila da Hamas sun karɓi wani sabon daftarin yarjejeniya a jiya Litinin, kuma za su sake haɗuwa yau a Doha gemu da gemu don ƙarƙarewa kan shi.
More aid and fuel will immediately start getting into the Strip, and Israeli
Wakilin BBC ya ce yarjejeniyar ta yi bayanin cewa ƙarin taimakon jin ƙai zai fara shiga nan take, kana dakarun Isra'ila za su fice daga yankunan da ke da yawan jama'a, kuma za su saki fursunonin Falasɗinawa 1,000. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an Ukraine sun ce Rasha na amfani da fursunonin yaƙin da take tsare da su wajen tirsasawa 'yan uwansu da ke gida cin amanar ƙasarsu ta hanyar kai hare-haren zagon ƙasa. Kiev ta ce an tuntuɓi kusan rabin iyalan dakaran Ukraine waɗanda yanzu haka ake tsare da su. Ana zargin cewa ana amfani da ƙarfi da kuma barazana kan fursunonin yaƙin da kuma 'yan uwansu domin tursasa musu yin wani abu idan suna son a saki 'yan uwan nasu da ake tsare da su. Ana gaya masu cewa za a azabtar da waɗanda ake riƙe da su kuma a kashe su, matsawar suka ƙi yin ƙone-ƙone ko leƙen asiri ga Rasha. To amma za a iya sakinsu da wuri idan suka amince suka yi hakan. A cikin wata sanarwa da Rasha ta fitar, ta musanta wannan zargi. Masu gabatar da ƙara a birnin Los Angeles sun sanar da tuhumar wasu mutane tara da ake zargi da aikata laifuka da suka hada da fashi da makami da wawashe kayan jama'a, Yayin da gobara ke ci gaba da ci a birnin. Nathan Hochman shine babban lauyan gundumar ta LA.
Message that we want to send out loud and clear is that if you
Ya ce saƙon da muke son aikewa da shi da babban murya shine idan hankoronka fakewa da wannan bala'i domin cimma wata manufarka ta san rai, to za mu kama ka mu gurfanar da kai don yanke maka hukunci daidai da rashin imaninka. Wasu daga cikin waɗanda ake tuhuma ɗin dai za su iya fuskantar ɗaurin rai da rai idan aka same su da laifi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniyar, shugaba Joe Biden na Amurka ya ce Isra'ila da Hamas na dab da cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Rahotanni sun ce masu shiga tsakani a yarjejeniyar sun bayyana cewa an ba su wani sabon kundin yarjejeniya a jiya Litinin, sannan kuma za su sake ganawa yau Talata domin ganin sun kammala abin da ya dace. Cikin kundin yarjejeniyar, bayanai sun nuna cewa Isra'ila ta amince da sakin fursunonin Falasɗinawa 1,000 da take riƙe da su, inda za a yi musayarsu da Isra'ilawa 34 da Hamas take riƙe da su. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Shugaba Biden ya ce ya jima yana waya da manyan jagororin da ke kan gaba wajen cimma wannan yarjejeniya. Ya ce a yanzu an kusa cimma yarjejeniyar. Shugaban na Amurka ya ce a cikin shekaru da dama, a yanzu ya koyi wani darasi, wato na kada ka taɓa fitar da ran samun wani abu da kake nema ko kuma ka sanya a gaba, da sannan hankali za ka samu. Shugaba Biden ne da ya tsara yadda yarjejeniyar za ta kasance tun watanni 8 da suka wuce, abin da ya janyo yarjejeniyar ta riƙa fuskantar matsaloli da dama, inda ɓangarorin da ke faɗa da juna, wato Isra'ila da Hamas, suka riƙa ɗora alhakin kin amincewa da bukatun juna akan kowannensu, lamarin da ya ƙara tsananta yaƙin da suke. Yanzu haka dai wakilan Mr. Biden da na Donald Trump na Doha, inda kowane daga cikinsu ke ƙoƙarin nuna cewa shine taka rawar gani har aka kai matakin da ake a yanzu. Sai da kuma rantsuwar da Trump zai sha nan da wasu kwanaki ta ce ta ƙara matsa lamba har aka kawo ga matakin. Jami'an Palestine sun shaida wa BBC cewa Hamas da jami'an Isra'ila sun yi wata tattaunawa ta bayan fage a wani gini tare a jiya Litinin, inda suka tattauna wasu muhimman batutuwa da ke cikin kunshin yarjejeniyar. Dukkan ɓangarorin sun amince su saki mutum uku da suke riƙe da su a ranar farko da yarjejeniyar za ta fara aiki. Daga nan kuma sai Isra'ila ta fara janye dakarunta daga Gaza. Bayan mako guda kuma Hamas za ta saki ƙarin wasu mutum huɗu da take riƙe da su. Ita kuma Isra'ila sai ta bawa mutanen da suka rasa muhallansu a kudancin Gaza komawa arewaci, amma da kafa. Haka za a ci gaba da aiwatar da abubuwan da yarjejeniyar ta kunsa daki-daki.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ta buƙaci al'umma su kaucewa tsallake iyakokin da sojoji suka shata domin kaucewa faɗawa tarkon ƙungiyar Boko Haram. Gwamnatin dai na yin bayani ne bayan wani hari da 'yan Boko Haram ɗin suka kai shekaran jiya Lahadi kan masunta da manoma a wani ƙauye da ke Baga a ƙaramar hukumar Kukawa. Kwamishinan watsa labaran jihar ta Borno Usman Tar ya shaida wa BBC cewa manoman sun fada tarkon maharan ne lokacin da suka tsallake yankunan da ke da tsaro zuwa yankunan da babu, lamarin da ya baiwa maharan damar kai masu farmaki. Ga ƙarin bayanin da yawa Haruna Ibrahim Kakangi.
Wato a Bagan sojoji sun riga sun sa hudud, wato inda kar mutane su wuce. Misali, a kowane gari dai ana haƙa rami misali kilomita 10. So waje da kilomita 10 sai a ce mutane kar su fita. To waɗannan mutane, a labarin da muka ji, sun je ne gaba da wannan abun nan da aka sa, boundary da aka sa, shine a nan kuma dama ana yi musu gargaɗi, shine aka zo aka kai musu farmaki.
Eh.
Kuma an kashe mutane kimanin 40, wasu kuma sun gudu, ana neman su yanzu haka, wasu kuma sun dawo, su ne ma wasu suka kawo labarin.
Wasu rahotanni na cewa waɗanda aka kashe kamar sun zarta 40. Shin wannan ƙiyasi da kuka yi na mutum 40 shine daidai cikamakin abin da aka kashe, ko kuwa dai akwai sauran tababa?
Ana kan yin bincike. 40 din dai ana iya tabbatar cewa 40, kuma watakila idan an kawo sabon kididdiga zai iya fin haka. Amma dai yanzu haka dai number da muke da shi shine 40, kuma masu bincike suna nan suna bincike.
To kamar a wannan ƙaramar hukuma ce ta Kukawa kawai ake da irin waɗannan wurare da ba a san mutane suna zuwa, ko kuwa akwai wasu ƙananan hukumomin da su ma suke da irin waɗannan matsaloli?
Duk inda aka mai da mutane ana sa katanga, katanga na rami, misali kilomita 5, 10, 15 haka. To idan ka zagaya gari kilomita 15 ya isa mutane 500, 1000 su yi noma a cikin wannan rami, wato ƙasan da yake cikin rami kusa da garin. Idan kuma waje da wannan rami sai a cewa mutane su yi hankali, musamman ma masu noma su yi hankali saboda ana iya kawo hari. Wannan shine abin da yake tafiya ko ina da ina. Settlement da ake faɗa wai ba kowa ba ne kawai a je a ko ina a fara noma, a'a. To gaba da wannan sai a ce mutane to su yi hankali. Kowane gari haka ne tsarin da yanzu ake da shi.
Amma ko kun samu mutane, musamman manoma, kun tuntuɓe su game da cewa ƙila ko idan suna son su faɗaɗa ayyukan nomansu?
Ai wannan ana kiran shi SOP a kowane gari kafin a maida mutane za ce ga hudud nan, kar ku wuce wannan hudud.
Wato iyakoki da ake sawa.
Kuma mutane suna ba da goyon baya gaskiya. Eh, waɗannan muna sa ran baki ne suka zo kuma kawai kwatsam suka wuce a tunaninmu. In ba haka ba duk kowane ƙauye sai an ba su wannan gargaɗin kar ku wuce wannan hudud ɗin.
To kamar ya zuwa yanzu jami'an tsaro sun muku wani ƙarin bayani ko dai har yanzu bincike kawai ake yi?
Ana yanzu ana kan bincike, ba ma son mu yi abin nan gaggawa wajen fitar da wato bayanai sai binciken ya zo gaba ɗaya.
Kwamishinan watsa labaran jihar Borno Usman Tar kenan a hirarsa da Haruna Ibrahim Kakangi. To saɓanin jihar Borno da ake ci gaba da samun har-haren 'yan Boko Haram, can kuwa a yankin birnin Gwari da ke jihar Kaduna, sauƙin wannan matsala aka fara samu bayan da gwamnatin jihar ta soma zaman sasanci da 'yan bindiga waɗanda suka sha alwashin dakatar da hare-hare, inda suka nemi yafiyar al'umma bayan da suka shafe fiye da shekara 12 suna addabar yankin. A ƙarshen shekarar da ta gabata ne dai gwamnatin jihar ta sanar da sake buɗe kasuwar kara ta birnin Gwari bayan kusan shekara 8 tana rufe sakamakon rashin tsaro da ya addabi yankin mai maƙwabtaka da jihohin Katsina da Neja da kuma Zamfara. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Samuwar tsaro da ta soma sannu a hankali a yankin na birnin Gwarin jihar Kaduna ya sa mazauna yankin fara komawa harkokinsu na kasuwanci da noma, sabanin a can baya da kusan fargaba ta mamaye zukatan mazauna yankunan, musamman manoma da suka fuskanci akasin haka. To sai dai kamar yadda alamu suka nuna, hankalin jama'a ya fara komawa jikinsu. Ga ma abin da wani ɗan garin da kuma direban motar fasinja da ke yawan jigila a yankin na birnin Gwari suka shaida BBC.
Gaskiya yanzu da halin da muke ciki yanzu, gaskiya muna cikin kwanciyar hankali dai gaskiya, bakin gwargwado dai yanda ya dace. Duk wani shige da fice gaskiya ana yi lafiya lau, ba wata matsala gaskiya. Kai kanka zaka san tabbas gaskiya an sami kwanciyar hankali bakin gwargwado yanda ya dace.
Hanyar Birnin Gwari an samu sauƙi bakin gwargwadon hali. Dan ni kusan kullum sai na je Birnin Gwari. Idan muka yi lodi muna tsayawa a Buruku da safe. Daga nan akwai sojoji da suke zuwa su tsaya wuri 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 wuri. To daga nan sai mu wuce, babu wani escort da ke bin mu, kuma lafiya lau alhamdulillah. Daga matakin gwamnatin tarayya gaba ɗaya mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri, kuma yanda aka ba mu kula a hanyar Birnin Gwari muna roƙo a ƙara ba mu kula sosai da sosai. Muna jin daɗin wannan gwamnati kuma muna mata addu'a.
Masana lamuran tsaro a Najeriya sun bayyana yadda tsaro ya soma dawowa a yankin na birnin Gwari a matsayin abin ayaba. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited da ke samar da bayanan tsaro a Najeriya.
Wannan dama ce wadda ita gwamnati ta tarayya da kuma ta jiha za ta kafa hanyoyi na samun zaman lafiya na dindindin. Sai dai abin tambaya kuma abin jira shine wannan zai kasance na dindindin ne ko kuma na wucin lokaci ne, saboda ababen da suke faruwa a ƙasa wayanda mai yiwuwa za su iya shafar tsaro a nan yankin. A ciki har da kasancewa matsaloli na zamantakewa tsakanin al'umma na nan, talauci da ya katutu, makamai da suka yi yawa, da wannan matsala na yaɗa labarai wayanda misali ba na gaskiya ba ne, abin da ake cewa fake news. To duk dai suna nan za su iya jawo matsalar ta koma yawa.
Kuma a koma gidan jiya.
Sai dai masanin ya ce duk da yana cikin masu yabawa game da yadda matakan sulhu za su iya haifar da alfanu a ɓangaren tsaro, to amma kuma ya dace gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa akwai adalci da daidaito tun ma ba ga waɗanda matsalar ta fi shafa ba.
Na san muhimmancin sulhu a irin wannan matsala na faɗa tsakanin al'umma da kuma tsaro na ƙasa. To amma dole ne a haɗa sulhun da wa'yansu matakai na neman zaman lafiya da kuma tabbatar da cewa an samu zaman lafiya na dindindin kamar yadda na ambace su a baya. Duk inda ya zan an samu irin wannan matsala na faɗace-faɗace tsakanin al'umma, za ka ga cewa ita gwamnati ta fi bai ma wayanda su ne suke laifin, wanda suke ɗauke da makamai. To gaskiya wannan ba zai taimaka ma zaman lafiya a ƙasa ba. In mutane suna gani sai sun ɗauki makami kafin a saurare su, to za ka ga an yi ta ɗaukan makamin.
A can baya dai an samu gwamnatoci da dama da suka haɗa da Zamfara da Sakkwato da Katsina da suka bayyana cewa ba za su yi sulhu da 'yan bindiga ba. Wannan sulhun da aka samu a ɓangarorin biyu na yabawa sakamakon buɗe kasuwar da kuma maido da hada-hadar yau da kullum na daga cikin abin da za a yi alfahari da shi a matsayin ci gaba a yankin. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Sale yake gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za ku ji yadda hukumar kula da gidajen yarin Najeriya ke kokawa akan cunkoson fursunoni. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar kwadago ta ma'aikatan da suka yi ritaya ke kokawa akan yadda 'yan fansho ke fuskantar matsaloli wajen biyan su kuɗin fanshon su. Kungiyar ta ce tun lokacin da aka kirkiro bincike kan waɗanda suka yi ritaya, da dama daga cikinsu sun daina samun fansho, inda akwai ma waɗanda suka yi sama da watanni 10 ba tare da sun samu kuɗin ba. Muhammadu Musa shine magatakardar ƙungiyar, ya kuma yi wa Cima'ila Isufu ƙarin bayani kan wannan batu.
Mun gani shekaru da yawa 'yan ritaya ba su da abin da ke ɗoka su bisa kan fannin ashe a yi kokowa a nemo musu haƙƙinsu. Tsaye ƙungiya ta nemo haƙƙi babu ta. Akwai association kamar wanda suke su a dai gamu ne irin abubuwan da ake iya yi na hulɗa a yi, amma mai zuwa ta kwato ko ta tambayo ko ta tattauna bisa kan haƙƙi babu ta. Shi yasa tsohin ƙungiyoyin da ke yin shi da aikin da ya kamata su yi na a gyara ma wanda ya tayi ritaya ga abin da ya kamata ya samu, ga cikin irin halin da ya kamata a bashi kai ya wahala. Yanzu su ne suka bari suna kallo, suka bar mu mutane suka yi ta wahala. Duk sahiya sai an kirkiro sabuwar magana a ce ku tashi ku yi kaza. Inda ake ba da kuɗi, kun san trezor kuɗi ne ake ba da ku, ba trezor ake zuwa a san in mutum na da rai ko bai da ba. In aka ce kai Suleiman, trezor ta baka shika 100, ba ruwanta da inda kake, kai dai iyaka in kana da kwanta ta ce ga kuɗinka, in kuma kai za ka zuwa wajen mai amso ka amso, ka je ka amso. Ba ta ce maka duk sahi sai ka kawo kaza kaza kaza, ko ka kawo menene dalilin da ta sa aka baka. To shine yan trezor suke ta mana yau. Ai shine cikin maganganun muka ce bai kamata ba, doka bata ba su incin ba na su zo za su biyan pension su ce ba su biya sai an yi musu kaza ko sai an yi musu kaza.
Wato kenan a yau ma'aikatan da suka yi ritaya suna fuskantar matsaloli kamin su samu kuɗaɗensu na fansho.
Yanzu yau na ce magana nake, akwai waɗanda ba samu pension ba tun fara shekara, yau wata 12. In aka ce kai Suleiman, Trezor ta baka shika 100, ba ruwanta da inda kake, kai dai iyaka in kana da kwanta ta ce ga kuɗinka, in kuma kai za ka zuwa wajen mai amso ka amso, ka je ka amso. Ba ta ce maka duk sahi sai ka kawo kaza kaza kaza, ko ka kawo menene dalilin da ta sa aka baka. To shine yan Trezor suke ta mana yau. Ai shine cikin maganganun muka ce bai kamata ba, doka bata ba su incin ba na su zo za su biyan pension su ce ba su biya sai an yi musu kaza ko sai an yi musu kaza.
Wato kenan a yau ma'aikatan da suka yi ritaya suna fuskantar matsaloli kamin su samu kuɗaɗensu na fansho.
Yanzu yau na ce magana nake, akwai waɗanda ba samu pension ba tun fara shekara, yau wata 12 ba samu pension ba. Akwai waɗanda ba samu pension ba tun watan jiye kinan da suka fara kame kamen nan har bisa yau ba samu ba.
To menene dalili?
Yau dalili kame kamen da suke wasa ne sun rama kawai walakanci ne suke neman su yi ma ma'aikatan.
Su ma'aikatan gwamnati ne masu kula da biyan kuɗin fanshon.
Mu kamar yanzu yau hannun kari ne muke. Sauran waɗanda suka tahi na zaman kansu prive suna hannun kes. Kenan kes ke shirya komi ta ba su. Gwamnati ba ruwanta. Mu ma kari ni kin ta kamata ta shirya komi ta ba mu pension kinmu. Yanzu sai Trezor ta zo ta ce a'a, kan ta biya sai an kawo mata ta ga ko wane ne wa, ba incin ta ba ne, bai kamata ba. Duk ƙasashen duniya ba haka na ake ba. Duk inda aka yi kes autonome ita ke da incin ta yi, ita ke da incin ta san wane ne, in wani bincike ma za a yi can ake zuwa a yi bincike.
A wani taron manema labaran da shugabar baitulmalin ta ƙasa ta yi, Ta kwatanta cewa akwai wasu ma'aikata da aka ce masu ritaya ne amma na bogi ne ko kuma a zahiri ma babu su, kamar bincike dai ne ake.
Zancen iska ne wannan. Zancen iska ne. Akwai mutane masu pension kaɗan kalilan, kamar yanzu mai pension kin jika 5, wata 3 yana da pension kin jika 10 sha kaɗan, bai kai 15 ba. Duka duka akwai su da yawa wanda ba su kai jika 15 ba. Su ne lokacin da aka ba da bonus, bonification, aka ce za a ƙara muku duka wata 3 in ku zo ɗauka pension bisa kan abin da ke gare ku ana ƙara muku jika 15. Su masu manya kamar kadar A da B ana ƙara musu jika 10. Yanzu wani lokaci gwamnati sai ɗauki bisa kan shi ce zai maido su duka wata wata zai ba da, amma sai ce wata wata mai ɗauka jika 5 in wani ƙauye yake zai zo ɗauki jika 5 wahala zai yi. Sai ce bonus da ake ba da duk wata 3 a maido ta wata guda. Za mu yin takardun yanzu mu kawo su, ba a yi takardu ba aka zo ga kudeta. Mu ko kudeta da ya zo saboda gyara ya zo, bai zo saboda bata ba. Kenan ba a iya cewa a zo ɗaya rana a tashi a ce ai pension kin da aka baku na bonification kin da aka maido muku wata guda ana baku na wata 3 kenan an soke shi, bai kamata ba. Kuma ba ma incin su ba ne su yi shi ba.
Muhammadu Musa kenan magatakardar ƙungiyar 'yan kwadago ta 'yan fansho a jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma bari mu sake komawa makociyar Nijar ɗin, wato Najeriya, kan batun da ya shafi siyasa. Inda yanzu haka rikicin cikin gida a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ya ɗauki sabon salo. Inda a wannan karan ake ta mujadala tsakanin mutane biyu da kowannensu ke ikirarin cewa shine halastaccen sakataren jam'iyyar. Rahotanni na cewa a baya-bayan nan ne wata kotun ɗaukaka ƙara ta ce Sunday Ude Okoye shine sahihin sakataren jam'iyyar na ƙasa. To amma wanda yake kai ya ce shi fa ba zai sauka ba, lamarin da ya janyo rudani a shalkwatar jam'iyyar a jiya Litinin. Ga Zaharaddin Lawan da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Jam'iyyar PDP dai na ci gaba da shiga cikin rudani da rashin tabbas game da tsarinta na shugabanci, inda a yanzu wasu mutum biyu, wato Sunday Ude Okoye da Samuel Anyanwu, ke kokawar cewa kowannensu shine halastaccen sakataren jam'iyyar na ƙasa, abin da ke ƙara nuna baraka muraran a jam'iyyar tun bayan da ta faɗi babban zaɓen 2023. Sanata Umar Ibrahim Tsauri, tsohon sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa, ya ce wannan rikici ya samo asali ne lokacin da sakataren jam'iyyar ya ajiye mukaminsa don ya yi takara.
Lokacin da Samuel Anyanwu ya tafi takara a Imo, to mataimakin shi ya riƙe, sa'an nan sai su mutanen kudu maso gabas suka ɗauko Okoye suka ce to ya zo ya replace nashi kamar yadda tsarin mulki ya tanada. To amma saboda rikicin da ke akwai cikin jam'iyyar PDP, bayan sun ba da shi kuma sai aka tai kotu. To aka yi ta rigingimu a kotun nan har dai yau kotu ta yanke hukuncin shi Okoye ya zo ya ci gaba bisa a shine a matsayin sakatare, ba Samdadi ba wanda dama can ya ajiye ta yi takara.
To ko me yasa duk da wannan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara mutanen biyu ke jani'in jaka?
Shine wanda nake son in gaya maka cewa waccan magana dai ta cewa jam'iyyar PDP ana shugabancin ta daga waje. Shi ja wannan magana. Sa'an nan kamar yadda na ce maka abun nan yana kotu. In an samu stay of execution to ba abun da wanda zai iya sai ya tsaya a saurara. Amma matsalar da muke fama da ita a Najeriya shine babu dokar da babu, amma ba dokar da ake bi. Amma akwai wa'anda suke jin cewa su fi ƙarfin doka kamar yadda shi Sam Anyanwu ya tafi.
Malam Kabiru Sufi, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya, na daga cikin masu tsokaci kan wannan dambarwa, inda ya ce idan aka yi sako-sako wajen ɗinke wannan gabar, to rigimar da jam'iyyar ke ciki za ta sake munana.
Yadda waccan dambarwar ta ofishin shugaba ta taso, ita ma wannan ma ake ganin kamar tana nema ta farraka jam'iyyar sosai, musamman ta farraka shi wato kwamitin koli na ita jam'iyyar, wato Central Working Committee, a inda ake ganin an samu rarrabuwar kai, wasu na goya ma Anyanwu baya, wasu na goya ma shi Ude Okoye baya. A to irin wannan dambarwar za a iya cewa tana kawo tarnaƙi ga ita jam'iyyar, kamar yadda muka yi nazari a rikicin baya-bayan nan, yana hana ta wato ta yi abin da ya kamata ta yi a dimokuraɗiyyance, wato ma'ana ta yi zama babbar jam'iyya ta hamayya.
Akwai dai wasu majiyoyi masu ƙarfi a jam'iyyar PDP da suke zargin cewa jam'iyya mai mulki ta APC ita ke amfani da tsohon gwamnan jihar Rivers da ta baiwa minista a Abuja da kuma wasu makarrabansa na su ci gaba da yi wa PDP cakulkuli har a kai lokacin zaɓe. Ko da yake shi Nyesom Wike da mukarrabansa sun musanta. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, hukumar kula da gidajen yarin ƙasar ta yi kiran a samar da wani tartibin tsari mai kyau da zai rage yawan cunkoso a gidajen yarin ƙasar.
Inda yanzu haka yawan fursunonin da ke jiran shari'a ya kai kusan 50,000. Da yake jawabi a wani taron tattaunawa da jami'an hukumar ajiya, muƙaddashin shugaban hukumar kula da gidajen yarin ta Najeriya, Sylvester Nwakuche, ya ce cunkoson da ake fama da shi a gidajen yarin ƙasar ya zama babbar barazana ga aikinsu. CSC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa shine kakakin hukumar kula da gidajen yarin reshen jihar Kano, kuma ya yi wa Badamasi Abdulkadir Mukhtar ƙarin bayani akan halin da gidajen yarin ke ciki.
Muna magana ne akan cunkoso na masu jiran shari'a, ba wanda aka yanke musu hukunci ba. Misali, a girgidance a kaso 100, kaso 80 za ka samu masu jiran shari'a ne, wanda kaso 20 su ne wanda aka yi musu hukunci.
Kamar kenan a kowane gidan yari kaso 80 na jimillar mutanen da ke zaune a gidajen yarin waɗanda ke jira a yanke hukunci kenan?
Wato idan ka kalla kowace jiha, in ka kalle ta za ka ga cewa masu jiran shari'a sun ninka, sun ninka, sun ninka wanda aka ɗaure. So to ka ƙalubale ne. Kuma wannan ƙalubale wato kusan yana daga cikin abin da yake addabar ita hukumar mu. Ba don kuma saboda idan yau aka ce yawan mu da suke jiran shari'ar da a ce su ne aka ɗaure su, to za ga hukumar ba za ta yi kuka ba na cunkoso na irin wanda suka samu kansu. Kuma idan ka kalla misali wanda aka ɗaure shi ne muke da iko da za mu iya transfer ɗinsu. Akwai jihohin da za ka samu suna da ƙarancin ma mutane ma a prison ɗin nasu ko kuma custodial center sun nasu. To amma da za a ce an ɗaure irin wa'annan masu jiran shari'a ce su aka ɗaure, to hakikanin gaskiya za mu iya transfer ɗin irin wa'annan mu kai su wasu jihohin ma da za su je su gaba da zaman wannan ɗinsu.
Akwai wasu abubuwa da suke gagara a yi saboda sun yi mutanen da ake tsare da su a wurin sun yawa?
To na farko dai cunkoso yana kawo matsaloli. Yau idan aka ce akwai cunkoso wanda ba a yi musu hukunci ba, ba za mu iya taɓa su ba, kuma ba za ka iya ɗora su akan abin da ake cewa reformatory program ba.
Me ya jawo yawan tara waɗanda ba a yi ma yanke ma hukuncin ba a gidajen yarin kenan?
To akwai ƙalubale gaskiya. Dalili ko shine kamar na ka kalli tsari na tafi da shari'u misali, akwai yanayi wanda akan samu kai a ciki. Na farko dai misali, idan har za a sa mutum tuhumar da ba zai iya ɗaukar ta ba, to za ka samu an gaza kuma tabbatar da wannan tuhumar a kansa. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Sai ga mutum ya shekara 10, shekara 5, shekara 9 a gidan ajiya da gyaran hali ba a tabbatar da wannan hukuncin a kansa ba. Sannan za ka samu akwai kotunan za ka samu alƙalansu ma sun mutu, amma ba a samar da wasu alƙalan da za su ci gaba da tafi da irin wannan shari'u ba. Wannan ma ƙalubale ne.
Kamar idan za a haɗa hannu da ƙarfen, ta ina kuma su waye ya kamata su haɗa hannu da ƙarfen?
Ita wato ɓangaren prosecuting council, wato misali kamar ɓangaren ofishin attorney general na ƙasa, kuma dole sai an haɗa hannu misali da wato misali kamar ɓangare na wato su kansu 'yan sanda misali, domin su ne sukan kama. Idan an kama kuma za su sa tuhuma, idan sun sa tuhuma za su mika ofishin babban kamar lauya na ƙasa misali kamar shi attorney general. To a nan ake samun irin wannan ƙalubale.
CSC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa kenan, kakakin hukumar kula da gidajen yarin Najeriya reshen jihar Kano. Ga kuma Muhammad Abdu da labarin wasanni.
A yammacin nan za a ci gaba da wasannin mako na 21 a gasar Premier League wadda za a yi karawa huɗu. Brentford za ta karɓa kuncin Manchester City. Tuni kuma ƙungiyar ita ta sanar da Kyle Walker cikin waɗanda za su buga mata karawar. Ana cewa Captain Walker zai nemi izinin barin ƙungiyar ita ranar Alhamis domin gwada sa wata ƙungiyar. Sauran wasannin da za a buga idan an jima: Chelsea da Bournemouth, West Ham United da Fulham, da wanda Nottingham Forest za ta yi wa Liverpool masauki. Forest ce kadai ta je har Anfield ta ci Liverpool a bana cikin Satumba Premier. Nasarar farko a gidan Liverpool tun bayan 1969. Mahukuntan Premier League sun sanar da ranar da za a buga kwanton wasa tsakanin Everton da Liverpool a Goodison Park. Za su ke cire ni wasan na hamayya na Merseyside Derby ranar Laraba 12 ga watan gobe. Shine wasan ƙarshe da Everton za ta buga a Goodison Park, daga nan ta koma sabon filin wasanta. To sai dai a watan na Fabrairu Liverpool tana da wasan Champions League wadda ake sa ran za ta ƙare a cikin 'yan takwas ɗin farko da za su kai zagaye na biyu a gasar zakarun Turai ta bana. Amma dai ba zai shafi kwanton wasan ba tsakanin Everton da Liverpool. Yau ne za a ci gaba da wasannin Bundesliga wadda za a yi ta tabarza huɗu. Daga ciki bayan Leverkusen da Mainz 05, Eintracht Frankfurt da Freiburg da na Wolfsburg da Borussia Mönchengladbach. Can a Italiya ma a Serie A fafata biyu za a yi a yammacin nan tsakanin Como da AC Milan da wasan hamayya tsakanin Atalanta da Juventus. Novak Djokovic na fatan lashe Grand Slam na 25 jimilla a bana bayan da ya kai zagaye na biyu a Australian Open a ƙarshen mako.
Matasan da ake ganin za su kalubalance shi da ya haɗa da Jannik Sinner da Carlos Alcaraz duk sun kai bantansa a jiya Litinin. To sai dai Nick Kyrgios ya kasa kaiwa zagaye na biyu a wasannin. Daga ƙarshen shirin, ɗan ƙasar Amurka zakarar linkaya Olympic Gary Hall na dab da karɓar lamba yabo 10 wadda ta ƙone a gidansa a Los Angeles.
To a gaida Muhammad Abdu da shi ne kuma muka zo ga ƙarshen shirin a madadin Aisha Sharif Babba da ta haɗa shi da Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke cewa mu haɗa shirinmu na hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.